إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى.
In wa barkamu da sake haɗuwa 11 kenan ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama 1440 da 443. Wannan shine 13 ga watan 3 2022. Da ikon Allah da rahamarsa da taimakonsa za mu fara karatu kamar da yadda aka sani, aka yi alkawari ranar Juma'a a ce ɗaya cewar insha Allahu ga yadda za a riƙa yi dangane da shawarar da wani cikin ɗalibai bayar, kuma wanda dukkanin mu ta mana daɗi muka amshe ta, muka ce kuma za mu fara a jiya a masallacin Juma'a. Da yake abu ne wa mata sha'una illa ya sha Allah, yadda ka so in ba haka Allah ya so ba zai yi ba. Da haka Allah bai sa mu fara a jiya ba sai yau. Kuma ina fata wannan littafi Allah sa ya je kusan kowane cikin 'yan uwa, saboda a littafi ne mai sauƙi kuma kankani wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala cikin kankanin lokaci kafin ma mu gama, cikin kankanin lokaci za mu gama shi har ma mu shiga ɗayan. Ko da mu gama ba dai za mu taɓa shi ma abubuwa da yawa a cikinsa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A kamar yadda kowa yake gani, ya kaba sunan littafin dai Siyamu Ramadan, Fadailuhu, Adabuhu, Ahkamuhu, Qiyamuhu. Ma'ana watan azumin Ramadan, falalarsa, ladubban sa, hukunce-hukuncensa, da kuma abin da ya shafi na kiyamun laili ko salloli na fulfuli a cikinsa. Idad Muhammad bin Jamil Zain, al-Mudarris fi Dar al-Hadisi al-Khairiyya bi Makkah al-Mukarrama. Akwai littafin? Akwai? Ma Malam Idris ba, Malam Yusuf ya ga can. Malam Yusuf, ko da shi a gaban ka? Ba shi. Yace إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kun gan shi ko? Fa inna sawma zakartu fi ba'dhi kutubi. Sai azumi na faɗe shi a cikin wasu littattafai na. Fa ahbabtu an afradahu fi risalatin khassa li ahammiyatihi. Sai na ga ina da sha'awar in kaɗai ta shi a cikin wata 'yar takarda haka ta musamman ita kaɗai, li ahammiyatihi, da muhimmancin da yake cin azumi. Wa zittu alaiha ba'd al-mawadi wal adiyya. Na ƙara wani abu na wasu mawdu'at ɗin, na kuma ƙara wasu addu'o'i da ake da buƙata a watan azumi. Da ya tamakkana ƙaru min istifadati min ha, dan mai karatu ji daɗin fa'idantuwa da shi. Wala siyama fi shahri Ramadan al-mubarak, ballanta nema a watan azumi mai albarka. Wallahi as'alu an yanfa'a bihal muslimina wa ja'alaha khalisatan lillahi tabaraka wa ta'ala. Ina roƙon Allah ya amfanar da musulmai da shi, da ita wannan risala, kuma ya sanya Allah sanya ta zamo a tsarkakakkiya ce, an yi ta saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya fara da kawo ayoyin azumi. Kafin nan ya kamata a sani as-sawmu lughatan wa shar'an. As-sawmu lughatan al-imsak. A lugar larabcin sun ce as-sawmu ana nufin ka kame daga barin wani abu ko kuma ka kame daga magana, kamar yadda ake cewa da sakit sa'im, ana cewa wanda in shuru ki magana ana cewa sa'imi, imsaki anil kalam, saboda ya yi shuru ya ki magana. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana fa in ma tara inna min al-bashari ahada Faqulu inni nazartu lirrahmani sawma. Allah tabaraka ta'ala ya ga lokacin da sai ta Nana Maryam ta haifi Annabi Isa alayhi salatu wassalam, ya cikin damuwa ya yi mata magana cikin abin da yake gaba ce in kin ga wani cikin mutane, in ma tarayinna min al-bashari ahada, kika ga wani cikin mutane so ya tambaye ki ko ya ce ya aka kika samu da ko yi miki dai wata magana, fa kuli ki ce inni nazartu lirrahmani sawma, ina alwashin sauman ga Allah subhanahu wataala mai rahama. Sai ta ce kaga sauma, ki ce na yi alwashin sauma, ma'ana na yi alwashin dukkan magana saboda Allah. Ashe kinan saumu ana kiransa a yaren Larabci ƙin magana, kamewa ka ƙi magana. Shar'an kuma ta'arifi mai sauƙi shine al-imsaku anil akali wa shurbi wal jima' min tulu'il fajri ila ghurubi shams bi niyyati sawm. Mutum ya kame ba ci ba sha ba jima'i daga huduwa alfijir zuwa faduwar rana, amma bi niyyati sawm, da niyyar azumi. Sai da niyya. Dan mutum kawai ya ƙi cin tun daga huduwa alfijir faduwar rana, ko bai sha ba, bai sha ko bai jima'i ba, amma kurum ba da niyyar azumi, da niyyar juriya ko da niyyar yajin cin abinci ko da niyyar baya sha'awa ko dai wani dalili ko bai ji yunwa ba, duk da ba sunansa azumi ba a shar'ance. Shari'a sai ka kudurce da niyyar azumi, imma na farilla ko imma na nafila. A azumi an farlanta azumi a watan Sha'aban na shekarar hijira ta biyu. Malamai sun ce ittifaki Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin shekara 9 yi. A shekarar hijira ta biyu, bayan an yi hijira kira an koma Madina, daga Makka zuwa Madina, shekara ta ɗaya ta biyu aka farlanta a watan Sha'aban, daidai irin wannan wata. Kaga za ka iya kirge yau azumi yana da shekara nawa? 1441 ko? Ai da ta shekarar hijira ta biyu da ɗaya kenan. In an yi na wannan, kaga an yi na wannan hijira ai. Kaga kenan ba sai a ce an yi azumi 1000 na farilla da 442 ko? To, malam sai a littafin sai fara kawo ayoyin azumi. Ya ce ayatu siyam, ayar azumi. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kun ga gurin ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ya ku masu imani. Wannan kira da daɗi ta a gurin musulmi. Zaka Ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce duk sanda ka ji Allah ya ce ya wa ladzina amanu, ko annabi ya kira masu imani, to tsaya kai tsaye ka kasa kunne. Ko dai za a nusashe da wani alkhairi da za ka alkhairantu da shi a rayuwarka ta duniya da kuma uwa uba lahira, ko za a gargaɗar da kai da wani abu da za ka kiyaya wanda zai cutar da kai, baka matsala a rayuwarka ta duniya da kuma uwa uba lahira. Saboda haka sai ka gyara zama kuma ka kalli Allah subhanahu wataala cikin duk halittarsa, bai kira da irin sigar da ya kira ka ce ai yanzu a ce ai kira Allah ya kira kana cikin wannan Allah subhanahu, kana cikin masu imani da kamar kenan kana cikin wannan in abun amsawa ne zaka ce na'am. A ce Allah ya kira ka inda abun ansa ne, yanzu fa a matsayinka na mai imani ana sa ran zaka ce na'am, ko ba haka ba ne? To kuma a ce yau a ce Allah subhanahu wataala kana cin wannan ikira, ai kaɗai ya kamata ka gode wa Allah, ka tsaya ka ji abin nan, ka kalli a ce babba isasshe wannan Allah subhanahu wataala ya masa wani tagomashi na rayuwa, na mutunci da komai da komai da yake na duniya, kuma kowa so yake aji wane ya kira shi, sai aka kira ka aka zo aka ce ikaza. Farko dai darajar da za ka samu cikin al'umma an ce wannan wani isasshe ya kira ka, kaga kenan zaka ji zaka ga wata daraja da Allah ya yi maka ta cewa wane ne har ike kiranka. Sannan izo ya ce da kai kai kaza kai kaza, kai kau ka kasa kunne saboda ganin girman cewar ka isa har ikira ka.
Kai ka kasa kunne ya ce da kai ga kaza ga kaza kaza, je ka kai. Kaga in ka fita da tsimakka da ƙwarin gwiwa ka da nishaɗin ka da shaja'a ka za ka je kai ko? To fa wannan Allah subhanahu wataala ne kira ka. Ce ko kutiba alaikum siyamu, an wajabta azumi akan ku. Allah ce ya kuma su imani, ku fa sani an wajabta azumi akan ku kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, haƙiƙa za ku samu takawa idan dai kun tsare kun kula da wani abu da aka farlanta muku na azumi. Malamai suke cewa wannan yake nuna cewa azumi ba ibada ce ba kuwa farko akan wani al'umma ba, ibada ce da dukkanin al'ummatai da suka gabata an sa musu shi, ko da yana da bambancin hukunce-hukunce, to dai an ce an dora mana shi ne kamar kwatancin yadda aka dora magabatanmu. Sannan suke cewa kaga kenan ya nuna jin ba kai kaɗai aka wa abu ba zai sa ka ji daɗin yinsa, ko zai sa ka yi shi da nishaɗi da ƙwarin gwiwa cewa lallai ba kai kaɗai aka ɗora ba ka yi shi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa. Wannan takawar kuma wanda babu wani alkhairi da musulmi zai same shi a duniya ko lahira ba ita. Ko aljanna wajen ta ba za ka ƙanshin ta ba za ka je in baka da takawa. Duk komai sun ce at-taqwa ita ce jima'u, hiya ijma'u kulli khair, shine ita ce matattarar duk wani alkhairi. Wazar wata sanami sinami ita ce tsororuwar kowane irin alkhairi. Takawa ɗin nan kowane irin alkhairi fa yana ƙarƙashin takawa. Ko menene, in wadata kake so yana takawa, in ɗaukaka kake so yana cin takawa, in samun kariya kuke so daga cikin daga maƙiyanku, in tasbiru wa tattaqu, ko in tasbiru la yadurrukum khairuhum shay'a. In kun haƙuri kun tsare dokokin Allah, duk wani makircin kafirai ba abin da zai cutar da ku. In kuna so ku kasance ta inna ku kasance tare da Allah, ku zama masu takawa. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah na tare da masu takawa. In kuna so ku zama tare da Allah, ku zama masu takawa. Ko in kuna so ku zama waliyan Allah masu imani, ku zama masu takawa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah wanda ba su da wani tashin hankali a gare su, a kansu ko a abin da suka bari, ba su da wani bakin ciki a gare su ko abin da suka bari a duniya ko a lahira, su ne waliyan Allah. Sai Allah kamar an tambayi Allah su waye waɗannan wanda suke da wannan kasaitaccen tagomashi. Sai Allah ce allazina amanu, waɗanda suka zama masu imani, wa kanu yattaqun, suka kasance masu takawa. Masu takawa. Ko ibada kake so, duk ibada da kake so kowace iri ce, ta zuwa makaranta ce, ta karantarwa ce, ta sallah ce, ta ko menene, kana so Allah ya karɓa, sai ka kasance cikin masu takawa. Inna ma taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai na karɓar ibada ne daga waɗanda suke masu takawa. Kyakkyawan ƙarshe yana ga masu takawa. Wal aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe mutum ya wanke lafiya yana cikin takawa. A taƙaice dai sun ce takawa kowane iri ne. Ko Allah subhanahu wataala ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani cikin ku sai ya gangaro wutar jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan ya kasance a gurin Ubangiji ka lallai ne hatma, lallai ne maqdiya, abun hukuntuwa an zartar da shi. Ko kowa sai ce kana summa nunajjil ladina taqaw. Kowa sai ya gangaro wata jahannam. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jathiya. Amma za mu tsayar da wani masu takawa. Bayan kowa ya gangaro wata jahannama, Allah ya ce su kuma masu takawa za mu tsame su, za mu tsayar da su. Saboda takawa duk inda ka je ka zago ita ce kowane irin alkhairi. In kana so ma ka samu wayewa da fahimtar ilimi da fahimtar komai da kuma barna, abun suka zo maka barna da gaskiya da ƙarya ka gane su, da ha'inci da gaskiya, komai da in kana so ka bambance mai kyau da mara kyau, to ka zama mai takawa. Ya allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Masu imani in kun ji tsoron Allah sai samu ku furqana, gane kowane irin abu mara kyau da mai kyau.
Kowane irin abu mara kyau. Shi sa ta kawo duk inda ka je ka zago ita ce tsoro ko na alkhairi. Misali Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya dora mana azumi ne saboda mu same ta. Saboda mu same ta. Sana ayyama ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa 'ala alladhina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, faman tadawa khairan fa huwa khairul la, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yace kuma an wajabta muku sun ayyama ma'dudat dan hankalinku ya tashi, ku ɗauka duk shekara za ku ɗauka kuna azumi. Sai Allah ya ce a'a, ayyama ma'aduda ‘yan kwanuka ne ƙididdigaggu, wata ɗaya ne kacal, tsananinsa kwana 30 a shekara, in ba kama ma zai iya kasance 29 ne. Ayyamu ma'adu, a ce duk wani alheri da yake cikin azumi a ‘yan kwanuka ne kaɗai, ba dukkan shekara ba. Sannan Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar, duk wanda cikin ku ya zama marashin lafiya ne ko ina halin kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, larurar rashin lafiya ta sa ya sha, to ko kuma shi matafiyi da zai wahala ya sa tafiyan nan ya sha ya ajiye azumi, to ya ƙirga adadin abin da ya sha, shi mara lafiya ya ƙirga adadin abin da ya sha, daga baya bayan waraka shi mara lafiya sai irama, bayan sallah shi matafiyi sai irama. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce wa alal ladina yutiquna fi tun ta'amu miskin, ga waɗanda wannan su ne masa fassara bi malaman tun magabata har kuma zuwa malamanmu na yanzu. Wa alal ladina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, ba mai fassara da farko, ga waɗanda suke da ikon yin sa, ga waɗanda suke da ikon su yi shi azumin fidyatun ta'amu miskin, za su iya. Wannan farkon musulunci kenan. Farkon musulunci azumi da aka farlanta sai aka ba da zaɓi, ko kana da ikon ka yi shi sai ka ajiye ka ba da fansa. Shine Allah ya ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ga waɗanda suke da ikon yi to za su iya ajiyewa su ba da fansar abincin miskinai, su ba su ciyar da miskini kenan. Faman tatawa khairan, wanda ma yi tadawu'i, ma'ana ya ƙara aikin alkhairi cikin abin da ake ciyar da miskinai na mudu ko wani adadi da ake ciyar da miskinin, sai ga ya ƙara masa akan abin da ake bayar. Allah ce fa huwa faman tatawa khairan fa huwa khairul lah, haka shi yafi masa alkhairi. Sai Allah ce wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumin dai ya fi muku alkhairi bisa ga ku ajiye ku ciyar ku ba da fansa. Ku yi azumi ya fi muku alkhairi in kuntum ta'lamun, kun kasance kun sani. To wannan farkon azumi kenan, farkon musulunci, karan farko kenan, sai aka ce aka ba da zabi, kana da ikon yi sai ka ce kawai ni na fice da miskini. Sai Allah ce amma fa duk da hakan a lokacin a karan farkon aka ce amma ai azumin da yafi, amma in ka ce ba za ka yi ba fa ba kai laifi ba, dan zabi Allah subhanahu wataala ya bayar. Sannan sai Allah tabaraka ta'ala ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shahru Ramadan, watan Ramadan ɗin nan da ake azumin a cikin sa, allazi unzila fihi alquran, shine wanda da aka saukar da alqur'ani a cikin sa, hudan linnasi, an saukar da alqur'ani nan da ya zama shirya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma yi bayanin fulla fulla menene shiryar, wal furqan, kuma bayyana menene ƙarya, menene gaskiya, menene shirya, menene bata, menene daidai, menene ba daidai ba. Duk abin da Qur'ani yake kenan. Saboda haka duk wanda ya kauce tsarin koyar alqur'ani ba zai ya gane ba daidai ba, ba zai gane daidai ba, saboda kawai badan-badan ɗinsa zai. Kuma in baka gane daidai ba, akasari abin da zuciya ta faɗa da shi ta yi ba daidai ba. In ba da ilimi ka gane ba daidai ba, in ba ta hanyar alkur'ani za ka bi ko ta hanyar shari'ar Allah za ka bi ka gane me daidai me ba daidai ba, to babu shakka ƙarshe za ka faɗa abin da ba daidai ba ne kai tsaye ka tafi a ciki. Saboda innan nafsa la'ammaratun bisu, ita zuciya har kullum umarni take da abin da yake mummuna, ba ta san ta umarnin ɗan adam ga abin da yake daidai ba. To wannan sannan kuma yake nuna cewa shahar Ramadan ɗin nan, wata Ramadan ɗin nan yana da wata ƙarin alfarmar a cikinsa aka sauka da alƙur'ani. A cikin malamai sun ce dukkan littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar daga sama, dukkaninsu a watan Ramadan aka saukar da shi. Shi Qur'ani da ake magana An saukar da shi kusun da guda ne, an kawo saman duniya, saman ta kusa, a wani gu a Baitul Izza aka ajiye shi a nan kusun da guda a watan Ramadan. A watan Ramadan din kuma a daren Lailatul Qadr, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lalle mun saukar da shi wani alqur'anin nan a daren Lailatul Qadr. To shi ko daren Lailatul Qadri a watan Ramadan yake. Inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Mun saukar da shi alqur'ani a dare mai albarka. Dare mai albarka shine daren Lailatul Qadri. Kuma shi daren Lailatul Qadri an saukar da shi ne, shi kuma ina cikin watan Ramadan kamar yadda hadisai suka tabbatar. An gane? Saboda haka kuma kamar yadda nace sun ce ma dukkan littattafan da Allah saukar a watan, sai dai bambancin shi alqur'ani ana saukar da shi a watan Ramadan ga sauran annabawa ne su tun da littattafan su kusan da guda ake kawo musu shi. Shi ku na alqur'ani sai aka kawo shi Baitul Izza aka ajiye shi ana, aka ɗauko shi daga Lauhul Mahfuz aka ajiye shi a Baitul Izza, aka riƙa kawo wa shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗan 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 har cikin tsawon shekara 23. An gane? Hudan linnasi, dai zama shirya linnasi ga duk mutane. Kun gani, linnasi mutane, ba lalle musulmi ba. Kenan shi sa nake cewa da Allah zai an karar da makiya addinin Allah, makiya shari'ar Allah, su gane cewar su ban musulmi ba wanda ba musulmi su ba shari'ar Allah, wallahi ita kanta tun da su duniya suka sa a gaba, so suke su holewa wannan duniya, wallahi za su fi jin daɗin ta. Su ban musulmi a ce su musulmi ne kaɗai, duk wanda yake musulmi ne ya bi shari'ar Allah da ta Alƙur'ani da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kuma su je su taba da badadin su, amma kar a ce za a hana wanda ba musulmi shari'ar Allah. Komai da komai da shari'ar Allah ta tanada, hatta wanda i abin kashewa shari'a ta ce a kashe shi, a kashe shi. Komai wanda ya zagi annabi a kashe shi, wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya ɓace shi, shari'a ta aka tabbatar a kashe shi kamar da shari'ar Allah ta tanada. A kashe ko ya tuba, in bai tuba ba ne za a kashe kafiri, amma ko ya tuba, komai kankanta ɓatanci da kawai annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin ka na musulmi, to ko ka tuba sai an kashe ka. Tuban zai maka amfani ne dan za a kashe ka na musulmi. Hukuncin ka yanzu za a kashe ka, tunda ka tuba za a kashe ka, amma kana nan musulmi. Komai na musulmi za a yi maka. In ka ki tuba za a kashe ka ne, kuma sannan ka zama musulmi, duk abin da ake musulmi ba za a yi maka ba. To da a ce an bar musulmi duk suna haka, wanda ma ije kashe yarinya shi ma a kashe shi, a kashe shi, duk hankali tashi a damu an kashe yarinya, amma a kashe shi. Wani ɓacin annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin ko ya tashi, shi ma a kashe shi, shikenan. Duk sai kaga kowa ya zauna lafiya. A duniyar tasu za su fi jin daɗin ta. Amma tun da ike Allah subhanahu wataala dama ya gama tona mana asirin su, ya ce ba wai damuwar su kawai mu zauna ɗin lafiya ba, a'a, ba ma damuwar su su zauna ɗin, mu mu zauna lafiya, su su zauna lafiya, ba shine da suka fi so ba. Abin da suka fi so kawai wa dole ta kafuruna kama kafaru fatakununa sawa'a kur. Ku zama kafirai kamar da suka kafurta, ku zama ku da su daidai a wata jahannama. Burin su kawai kenan. Ba da haka ba, menene in dai ma dimokuraɗiyya ce da yanci, abin da na yadda da shi sai a fani, abin da ka yadda da shi a barka kai. Kuro ni shi duk shari'a ta da ta tsara mu, tunda shari'a ta ni na ce na ji na gani. Ina ganin na cewa ba dan dimokuraɗiyyar nan akasin musulunci ba ce. Na cewa shine ka yadda na yadda da ina ana cewa za a ba koya addininsa. Kaga da shi kenan sai a ce ni abin da nake na ji na gani a tsarin addini sai a bar da shi. Kai ma kana da wani abu da kace ka ji ka gani a baka da shi. Wancan ya ce shi ba abin da ya gani shi ba ba shi haka. Amma da yake ba manufar kenan, manufar duk harin na wannan duk ba ta wuce kishiyar musulunci ba. Allah ya kare mu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce faman shahida minkum shahar, duk wanda watan azumin cikin ku ya kama yana nan a zaune a garinsa, fal yasum, to ya azumin sa. Lalle ya ɗau azumin Ramadan. Duk wannan watan ya tabbata ya kama yana zaune a gida, fal yasum, to umarni ne wannan, ya azumi. Wannan aya sai ta shafi, sai ta zama ta shafa waccan da aka bayar zaɓi. Kun gane? Eh, sai ta shafi cewar ko yanzu Me kake cewa? Yawwa, ta shafa wancan da wanda aka ce ko kana da ikon yi kawai za ka iya ba da ciyarwa, to ta shafe ta. Yanzu kawai in dai kana zaune a gida azumi ya tabbata wata ya kama, ba matafi ne kai ba, to lalle kai azumi. Da aka ba da zaɓi cewa ko kana da iko a zaune gida za ka iya ƙin azumi ka ciyar, to yanzu an shafa wannan. Dama Alƙur'ani ina irin wannan, a shafe wani hukunci a wata aya a shafe ta, amma karanta ta ina nan, kamar wannan musamman a wata fasara da malamai suka yi. An kaga an ayar an shafa hukuncin ta, amma kuma gashi tana nan ana karanta ta. Ana iya shafe hukuncin aya, a shafe karanta ta kwata-kwata ma a mantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita, kaji babu ita. An gane? Amma wannan irin wannan ake shafe hukunci ne a bar karanta aya tana nan. Sai tunda ana yanzu umarni ne, kuma umarnin ya nuna na wajibi ne. Saboda haka yanzu wajibi ne duk mai imani in dai watan azumi ya kama yana zaune a gida ya azumi. An gane? To sannan can a baya an lokacin da aka ba da zaɓi an ce wa faman kana minkum maridan aw ala safari, duk wannan cikin ku yana cikin halin rashin lafiya ko tafiya ya sha azumin to zai rama. To yanzu kuma aka kuma ce a halin hakan azumin zaɓi ne a farko fa kenan. To yanzu kuma an mai da azumin ya zama wajibi. To kada a to wancan hukunci kuma ba a shafe shi ba. Shi sa sai aka sake dawo da magana wa man kana maridan, amma duk da an yanzu an wajabta shi ba zaɓi. To amma wanda ya kasance a cikin kuma rashin lafiya au ala safarin ko kuma yana kan halin tafiya ya sha azumin, to zai rama adadin abin da ya sha. Kun gane? Kun gane? Yawwa. Allah subhanahu wataala ya ce yuridu Allah bikum al-yusra, har kullum fa Allah yana nufin sauƙi na tattare da ku, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin kuntatuwa tare da ku. Kuma yana muku haka ne wanda tukum idda, don ku cika adadin abin da kuka san kun sha ko da rashin lafiya ko dan a halin tafiya. Wala tukabbiru Allah ala ma hadakum, na ku riƙa girmama Allah akan irin shiryawar da Allah yi muku, wala allakum tashkurun, kuma hakika da haka don kasance masu godiya ga Allah subhanahu wataala. To mala yayi mana kamar tafsirin aya ko fawaidul ayat, abin da waɗannan ayoyi da muka karanta na azumi suka koya mana. Na ɗaya, faradallahu siyama ala almu'minina kama faradahu ala alladhina min qablihim lima fi min alfawaid ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Allah subhanahu wataala a ayan mun ta nuna mana cewar Allah ya faranta mu'minai ne azumi kamar yadda ya faranta shi ga al'ummatai da suka gabata, saboda abin da yake cikin azumi na alheri da fa'idoji na duniya da lahira. As-siyamu ayyamuhu ma'duda la tazidu an 30 yawma. Sannan ayoyin nan da muka karanta sun nuna azumi baya sa huce kwanaki ne fa ƙididdigaggu. Ba kwanaki ne kawai baya huce kwana 30. Ko ma ka ce yini 30. Abu na uku, almarif, marashin lafiya, wal musafir da matafi, yubahu lahum fitr, an halatta musu aji azumi fi ramadana, a watan ramadana, wa alaihim alqada, amma za su rama, za su wajibin sai sun rama. Mara lafiya in ya warke sai irama, matafi bayan sallah sai kintaci lokacin da yake zaune a gida ya rama. A abu na huɗu, kana takhayyu bayna iftar fi Ramadan wa dafa al-fidya aw sawm summa nusikh wa asbaha sawm farda. Kamar yadda aka ce da can azumi ba da dama aka yi zaɓi, ko dai kai azumi ko ka ciyar. Bayan iftar mutum ici fi ramadana a watan azumi wa dafa fidya ibada fansa, aw sawm ko kuma i azumi. Kun gane? Summa nusika, sai aka shafa wannan aya, wa asbaha sawm farda. A aya ta gaba sai aka nuna cewar faman shahida minkum shahara falyasum, sai aka nuna azumi yanzu ya zama farilla ne, ba magana ganin dama. An gane? A abu na biyar, fadlu shahar Ramadan, fadlu shahar Ramadan wa fadlu Qur'an alladhi anzalahu Allah fi. Ya nuna darajar watan azumi da darajar Alqur'ani da falalarsa wanda aka sauka da Alqur'ani a cikin sa. Wa ma annal inzala, kuma a ayar aka ce shahru Ramadan allazi unzila, watan Ramadan shine wanda aka saukar. Malam yana da littattafai da yawa akan aƙida, da haka malamin aƙida ne. Tunda malamin hadisi ba ka raba shi da aƙida, dama an ce malamin hadisi ne a A jami'ar Islamiyya ko? Saboda haka malamin aƙida ne. Shi sa a wannan ayar zai sai shigo da a cikin fassara abin da ya fitar ayar ta fa'idantar da mu akwai magana aƙida. Ice wa bima annal inzala yakunu min al'ala lil asfal, da jin saukowa daga sama ne zuwa ƙasa. Ko? Ko? Kun gane? Yace fa yakunu hadal inzalu, kenan saukar wannan tana kasancewa dalan ala uluwillahi, tana nuna Allah maɗaukaki ne ala arshi, akan al'arshinsa, yana saman al'arshinsa kenan. Tunda unzila, duk inda kaji an sauko daga abu kaza ya sauko, da ji ba a faɗa maka ko ba a faɗa ba ko baka gani ba, ka san wani abu ne to daga sama zuwa na ƙasa. Kuma ta aka ce shahar Ramadan allazi unzila, wata Ramadan shine da aka sauka da Alkurani a cikinsa. Wannan yake nuna cewa ashe saukowar nan da aka yi magana tana nuna Allah ne kuma yake sauko da Alkur'ani, wahayin Alkur'ani nan ashe ya nuna yana kan saman al'arshinsa, kama sarrahat bihi ayat, kamar da su ayoyi suka bayyana qarara, wal ahadith nabawiyya as-sahiha, kamar yadda wasu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka tabbatar. Sannan ayoyin nan dai wujubu siyama alaman shahida shahr Ramadan da ghairi marid wal musafir, ya nuna cewar ayoyin sun nuna wajibi ne yin azumi ga duk wanda watan azumi ya kama yana zaune a garinsa, a gidansa, in dai ba marashin lafiya ba ne ko kuma wanda zai tafiya. Sai arkanul Islam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala kamsin, an gina musulunci ne akan ginshiƙai biyar. Shahadati an la ilaha illallah, shaidawa babu abun bauta da haƙƙin cancanta ga bautar sai Allah. Ai la ma'abu da bi haƙƙin, ba an bauta da haƙƙin ɗin a bauta masa in ba Allah subhanahu wataala ba. Ko kaga ana bauta wani abun, to dai bai cancanta ba, shi da haƙƙi. Kawai dai ko jahilci ko tsananin rashin imani ko shirka ko me dai ta sa an ji din ana bauta ba da bai cancanta ba, bai isa ba. Ba shi da kowane irin abu na hikin nan da ya cancanci a bauta masa. Ta'addanci ne da ƙetar haddi na ɗan adam da rashin samun shirya daga Allah subhanahu wata'ala ta sa ya je ɗau haƙƙin bauta ya kai wa wani, amma ba dan ya cancanta ba. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma Muhammad manzo ne na Allah. Wa ai wa anna Muhammadan arsalahu Allah li tablighi dinihi, Allah manzala sallallahu alaihi wasallama ya aiko Muhammad ne don isarwa da kowa addininsa. Da haka in dai addinin musulunci za ka yi ba ta hannunsa ba, to ka san ba addinin musulunci kake ba. Lalle duk addinin da za ka yi ka tabbatar irin wanda ya zo ta hannunsa ne. Shi yasa ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. An gane? Wa iqamis sala, sannan akwai tsaye da sallah, ai ada'uha bi arkaniha wa wajibata bi inan wa khushu. Ma'ana tsaye da sallah ba kamar da suke a dakatar da ita, a'a, a yi sallah da rukunanta da wajibabbunta da sharuɗanta da sanin farillanta da sanin abin da suke ɓata ta da sauransu, kuma ka yi ta da nutsuwa da sa girman tsoron Allah subhanahu wataala a cikinta. Sai ita zakka, ba da zakka. Ba da zakka nan ya kawo adadi na giram da sauransu, sai mu ce kawai ba da zakka shine rukuni na huɗu na uku cikin rukunan musulunci. Dama da sallah da dama duk inda ka ji sallah za ka ji zakka, duk inda ka ji sallah za ka ji zakka. Yan kuɗi kaɗan ne ake raba su. To zakka ita ce ka ba da dukiyar, ka ba da zakka dukiyarka, kamar irin abu da ya shekara in kuɗi ne sai ya ka same shi yau kuma sai sun kai baɗiwar haka, sannan za ka ba da zakkarsa duk ko nawa ne in aka in dai ya kai nisabi daga yau baɗiwar haka ka ina na nisabin daidai ko ya ƙaru, da shi kenan sai ka kasa 40 ka ba da kaso ɗaya. An gane? Sannan in amfanin gona ne idan ya kai shi ma a wasu biyar daga nan zuwa sama sai ka kasa shi ma 10 ka ba da kaso ɗaya. In na amfanin, in na noman rani ne shi kuma in ya sa ka samu nisabin a wasu biyar daga nan zuwa sama sai ka kasa 20 ka ba da kaso ɗaya. An gane? Dabbobi raƙuma sai ka samu biyar ka ba da akuya, shanu sai ka sun sai kai 30 ka ba guda ɗaya, awakai sai sun kai 40 ka ba da guda ɗaya. Sai wa somu Ramadan, shi kuma al-imtina wa an ta'ami wa sharabi wal jima'i wa kull muharramat min al-fajr hatta al-ghurub.
Ma'ana azumi shi kuma shine rukuni na huɗu, mutum ya hannu ya kangu ya katangu ya kame daga barin ci da sha da jima'i da duk wani abu da aka haramta tun daga sallar alfijir ya keto har zuwa faduwar rana. Wa hajjil bait man istata ilayhi sabila, sai zuwa ziyartar ɗakin Allah ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko. Fadlu ramadana wa siyam, falalar azumin da shi, falalar watan azumin da azumin da falalar azumin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, idza da kala Ramadan futihat abwabul sama wa ughliqat abwabu jahannam wa silsilati shayatin. Idan Allah subhanahu wataala ya sa azumi ya kama, sai a bubbuɗe ƙofofin sama, ma'ana ƙofofin sama na rahama sai a buɗe su. Wa ughliqat abwabu jahannam, sai a kukkule ƙofofin jahannama. Wa silsilati shayatin, duk inda shaidanu suke sai a ɗaure su. Wannan buɗe ƙofofin rahama tana shafar mumini da kula da abubuwan da suke na alfarma ta azumi, kula da azumin da irin abubuwa da adab da ake faɗa a kiyaye azumin, to sai shi za a buɗe ƙofofin rahama. Sannan shi ne wanda za a kukkulle ƙofofin azaba, shi ne wanda za a kange shi daga sharrin shaidanu. Amma wanda da azumin da ba azumin ba abin da ya shalle shi, ba shi da ruwansu da wata alfarma ta azumi, to wannan fa ba kullewar dan dama da wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ina magana ne da muminai, wanda baya wannan layin, to fa maimakon ma kullewa, in ma shedan din ne aka daure shi, to kaga kenan ma sai kamar kace shedaninsa ne za su kawo, tunda muminai za a daure su, shi ko waɗancan sai su ƙara yawa akan mutanensu yawa. Saboda haka ƙofofin jahannama ma shi ba za a kulle masa su ba. Ce ana an ce haka kuma kaga ana sako ko shedanu suna wa mutane abubuwa, sai wanda kula da abin da ake nufi da wata Ramadan, i ba shi kimarsa da ake nufi, i ƙoƙari mai da hankalinsa sosai a duk abin da aka ce ayi na azumin, na abin da ya zama na farilla, da abin da ya zama na sunna, da abin da ya zama na mustahabi, da abin da aka ce kar a yi, duk yana ƙoƙarin kiyayewa, sai kaga duk wannan abu ya tabbata a kansa. Allah ya sa mu dace. Wa fi ruwaya idza ja'a Ramadan futihat abwabul janna. A wata ruwaya da Ramadan ya zo sai a buɗe kofofin aljanna. Wa fi ruwaya futihat abwabur rahama. A wata ruwaya za a bubbuɗe kofofin rahama ta ko ina kawai. To ka ga yadda muke cikin rahamar Allah subhanahu wataala, a ce kuma Allah subhanahu wataala zai ƙara wani buɗewa idan Allah subhanahu wataala ya sa watan azumi ya kama. In ka kiyaye ƙa'idodi da abubuwa da ake ce a kula da watan azumi. Daga ciki har akwai uwa uba kame baki, akwai uwa uba ba tsaya ibada zunzurutu ba, kuma duk abubuwa da kake mana mu'amaloli marasa kyau su baka canza ba. Kasuwancinka sannan za ka gallaza mutane, ka ga buƙata ta taso ta abinci, ta ruwa, ta kankara, duk ta taso, ta yadiddika, ta abubuwa da ake buƙata tun daga azumi zuwa na sallah. Sannan kuma tun nan kake galla, amma kullum kai ne sai da safe ka fito, sai da yamma an sha ruwa ka fito da mutane kunun zaki. Nan ku ka gallaza musu a kasuwa, da haƙura kai da kunun zaƙin ka ka sassauta musu a kasuwa a mu'amalolinka, sa sai kunun zaki, me wani kunun zaki, kankara ma sa saya. Ma kana da ikon ka ta sassauta, ka ki ka gallaza musu sai da yamma ka ki ko ka kinkimo wata dafaffiyar garo garon shinkafa ka mutane, ka bar su kawai, ka sassauta musu su samu sassauci, wallahi za su sai su je sai shinkafar su dafa a gidansu. Wani ma ina ji ina kallo mai ƙoƙarin kame ba zai iya zuwa ya ci wannan shinkafa da ka kawo masallaci ba, bala ba zai iya karɓa ba kuma saboda kamewarsa ina da buƙata. Amma da bashi kai ka sassauta masa kaya ya je sai ya dafa a cikin, kai ma ka fi samun lada. Saboda har bayan ba kawai mu tsaya ibada ba, kuma a mu'amaloli ba sassauci ba kyau. Wani ma a sannan wani zai wasa ƙasa, mu'amalarsa ta ƙara muni. Ba ana nufin har ko ina. Wa fi ruwaya, a wata ruwaya ta Tirmidhi, ya wa yunadi munadin, da azumi ya kama sai mai hela mai sanarwa sai ita sanarwa, ya bagiyal khair, ya mai nema alkhairi, halumma tawamun wa aqbil, fuskanto ka zo gashi. Za ka ji ana Allah ne, Allah ya san mai sanarwa haka ana ta sanar maka. Wa ya bagiyal sharri, ya kai mai son ka aikata sharri na sabawa Allah ko na kuntatawa al'umma, na kuntata al'umma, akasir kanka kai wa kanka qiyamul layl ka takaita. Yanzu ba lokacin aikin sharri ba ne.
In ma kana, in ma ta Hausa, in kana mutum yana cin ƙasa ya kiyaye ta shuri. In kana saƙo, to ka kiyaye yin sa a lokacin azumi. Takaita. Walillahi itaqa minan nar. Allah ina da wasu masu waɗanda yake yanta daga shiga wuta. Wa zalika fi kulli laylatin, a kowane dare a kowane Allah subhanahu wataala yake yantarwa daga barin shiga wuta. Da can kawai an zartar yan wuta ne, amma sai Allah ya tsamo su yantar da su. Hatta ya qadi Ramadan, har Allah subhanahu wataala ya sa wata Ramadan din ya kare. Hasanahu al-Albani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, kullu amal ibn adama yudha'af alhasanatu bi ashri amsalha ila 700 dhi. Duk aikin dan adam na ibada da yake ana ninninka shi. Go aiki ɗaya da kai na aikin lada ko za a ninka maka shi ninki 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wani aikin lada ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala ce za a ninka masa 10. Shine wannan hadisi Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk aikin ɗan adam, ko ma ka ce hadisi kudusi ne, duk aikin ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala yana ninka shi ɗaya lada ɗaya ana ninka shi 10 har ila 700 dhif, har zuwa in Allah ya sa aikin naka ya ji ikilasi, ya ji ikilasi zanzan, za a ninka maka sha zuwa 700. Qala Allah azza wa jalla, Allah ne sai ya ce illa som, amma banda azumi, banda azumi. Duk aikin ɗan adam fa za a yi masa daga 10 har zuwa 700, amma Allah tabaraka wa ta'ala ce banda azumi, fa innahu li wa ana ajzu bi. Shi azumi fa nawa ne, ni kaɗai zan sakamako da abin da azumi. To ko ba wani bayani da za a yi ana kai kaɗai, wannan kaɗai ya isa mu gane falar da Allah subhanahu wa ta'ala ya. Yanzu fa a can sallah ma tana ciki, uwar ibada, kowa ta ciki, amma ce Allah ce banda azumi ba, shi nawa ne, nawa ne wannan. Wani ajazu bi, ni kaɗai na zan saka da shi. Malamai suna ta fassara menene bambanta shi, suna cewa saboda shi azumi da ya bata shiga cikinsa, da ya bata shiga, zai mutum zai iya zuwa ya fito ya ce ina azumi ga yau da shi, ina lulluɓe idanu, yau azumin nan kai akwai rana, ina bugawa, ana jin jiki a azumin nan. Ya shiga ɗaki ya sha abinci, abinci ya goge bakinsa, ya sha ruwa ya goge bakinsa, ya fito kuma ga yau da shi. Ko ba zai iya ba? Zai iya. Amma saboda haka shi azumi ya bata shiga cikinsa. To da haka malamai, wasu malamai suka ce don haka Allah subhanahu wataala ya ce nawa ne shi, ni kaɗai na san sakamakon da zan wa mai azumi da shi. Ya ɗau sha'awatu Allah tabaraka wataala a wani hadisi kudu ya ce ya bar abin sha'awarsa wa ta'amahu, ya bar cinsa min ajali danni da saya farhatani. Duk wanda yake azumi akwai farin ciki bi ji Allah tabaraka wataala. Farhatu inda fitrihi, farin ciki lokacin buɗe baki. Duk sanda azumi, ko da baka samu abun buɗe baki ba, ko da biro Allah subhanahu wataala kaɗai mallaka ma, in ka zo ka buɗe baki nan sai ka ji farin ciki, sai ka ji farin ciki. Inda azumin nan naka ya zama azumi, za ka ji farin ciki. Balanta ne kuma a ce an samu abin da za a sha, abin nan, ga ruwan sanyi, ga mai shan ruwan sanyi, ga wannan, ga ɗan kunun zaƙi da sauransu, sai ka ga murna da nishaɗi. Kowa ran nan duk wata damuwa lokacin sai ka ji ta tafi. Wa farhatu inda liqa'i rabbi, to kuma akwai farin ciki na biyu sai lokacin da ya haɗu da ubangijinsa. Allah ka sa mu dace. Wala khuluf fam sa'ib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah a wannan hadisi kudusi, Allah tabaraka ta ce ba shi na bakin mai azumi. Ka san azumi in ana yi zaka ga musamman in rana ta taki zaka yi wani bashi bashi yana fitowa da shi daga bakin mutum. Sai Allah tabaraka ta'ala ce wannan bashin na bakin mai azumi atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi a gurin Allah subhanahu wataala fiye da kanshin, ya fi daɗi da soyuwa a gurin Allah subhanahu wataala fiye da kanshin almiski. Tagayyurul ra'ihatul fam, wannan canza da bakin mutum zai. To malam yana da ya isribi mai kyau, yana ke cewa wajibuka fi ramadana, Abin da ya zama wajibi a kanka ka yi a watan Ramadan, kamar kullum abin da yake wajibin ka, tsarin da ya kamata ka yi. Ya kamata ka zama mai tsari a azumin ka, kasancewa daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, duk dan azumin ka ya cika irin waɗannan abubuwa, ya zama azumin ka na Allah ne. Allah kaɗai ya san sakamakon da zai maka. Ya ce, i'lam ya akhi al-muslim, ka sani a ɗan wana musulmi, Allah la farada alaina sawm. Allah subhanahu wata'ala fa ya farlanta mana azumi ne lina abudahu bi, dan mu bauta masa da shi. Wanda kai ya kuna sawmaka maqbulan, dan azumin naka da kake ya zama karɓaɓɓe, wa mufidan, ya zama mai fa'ida. Dan haka ina maka nasiha ijmalan fa amali ma yali, ka riƙa aikata abin da yake ta faɗin nan. Na ɗaya, hafiz ala salawat, ka tsara sallah, ka tsara sallah. Fa kasir min as-sa'imina, yawanci masu azumi, yuhmaduna salata, suna sakaci da sallah. Wa hiya imaduddin, ita ce fa ginshikin addini. Wa tarkuha min al-kufr, barin ta fa yana cin kafirci. Na biyu, kun husnul akhlaq. Kun ga abin da na magana ko? Ka zama mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan mu'amala a duk inda ka samu kanka. Kai ne malamin makaranta ne, kai ne ma'aikaci ne, kai ne ɗan kasuwa ne, kai ne mai fatauci, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, ka zama kyakkyawan hali. Wa hazil kufra wa sabbid din, ka kiyaye duk wani abu da yake kafirci ne ko batanci ga addini. Wasu il mu'amala ko wasu al mu'amala ma'ana, ka kiyaye mummunan mu'amala tare da mutane. Duk wani mummunan mu'amala da mutane ka kiyaye shi. Kuma babu mummunan mu'amala da wuce kai ƙoƙari ka amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya baka ka gallaza wa al'umma, shine tsawaita farashi. Ina ce ko da ka je ka samo, na ba mu shawara, ko da ka je ka samo, domin da yawa ana fake aini ma haka muka je aka samu shi, an so shi da tsada, ba laifin ba namu ba ne, na manya ne. Nan yan kasuwan nan su ne masu matsala. To idan Allah subhanahu wata'ala sa ka samu, ka je kaso, misali ka je kaso da 900 ake sawa, ka je ka tarar an ƙara ya zama 1000. Kaga kenan a zo akwai magana ka zo ka sa ribar ka. To kila in duk sauran yan uwa sun zo sun sa ribar naira 100 100, kaga zai zama 1100. To kai babu laifi sa naira 50 50. Duk da an ce suna da haɗin kai kuma za ka ɓata musu ko? Saboda suna da wani haɗin kai na banza ko? Cewar za ka ɓata musu abin nan, domin duk abin nasu kasan musamman da komai abin ya zama ƙungiya, haɗin baki ne. To amma dai ni bai kamata ka bari a haɗa baki da kai, a haɗa baki da kai akan abin da za a cuci al'umma ko a shiga wuta ba. In kuka haɗa baki, kamar haɗin baki ne fa yanzu a saɓa wa Allah. Saboda haka ka sayi naira, ka ci riba naira 50. Ka gare ka sassaucin tsakaninka da Allah. In duk ka ware komai naka ka cewa 50 ɗin za ka samu ɗan wani abu, ba sa 50. Sai ka gani sai mutum ya fi ciniki. Amma irin yadda kowanne mu dukkanin mu kun san mun sani har abun misali, wai in an tashi hakunya nake ji a ce ana misali, wai idan ana hakunya muke ji wallahi tallahi. Bai kamata mu riƙa jin kunya ba a ce kamar in kiristoci suna bukukuwan su, wai sai kaga abubuwa sun sassauta, ba ma ƴan uwansu kiristan ba har mu sassautawa albarkacin kirsimetin su. Amma mu kuma wai lokacin gallazawa junanmu shine lokacin wannan azumin, watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, watan da Allah su azumi, lokacin da ake ibada da Allah ce duk ibadar da kai taka ce. A wani hadisin duk ibadar da ɗan adam tasa ce banda azumi. Allah ce shi azumi nawa ne. Amma kuma a wannan daidai wannan lokacin shi fa ba shi da kowane irin dalili ma na Kirsimeti a addinin nasa ba. Duk wani abu da bukukuwan duk babu, kirkira ce kawai ta wani ɗan adam a cikinsu. Kai ko wannan magana ce ta Allah subhanahu wataala, magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk ka take duk baiwar da Allah subhanahu wataala yi maka, duk zaɓin da Allah ya maka cin wannan biliyoyin al'umma na duniya yi maka musulmi, duk bayanan da manzo Allah ya maka shekara wajen 23 ana maka bayani, duk bayanan da malamai suka ta yau abu shekara yau sama da dubu da ɗaru da ɗari da ɗaruwa, har yanzu ina nan garau an kawo maka shi, amma kai sakaci ka ƙyaki da shi. Kai Banda wannan addini da Allah ne subhanahu wataala ya alƙawarin tsare shi, a ci an me wani abu ne za a shekara dubu da ɗaruwa bai lalace ba, ya ɓata an nemi sama da ƙasa an rasa. Amma gashi in ka ƙara karanta hadisin annabi sallallahu tabbatacce, kai ka ce jiya jiya na aka yi magana. Ana karanta alƙur'ani kai ka ce ɗazu da safe isauka, saboda zauɗinsa da zaƙinsa. Amma kai sakaci ka kasa aiki da shi, ko akan abin da za ka samu fa ba zai rufe maka abin nan ba. Wani fa wani ya yi shekaru da shekaru ina haka, har yanzu bai wuce haka ba ne. Iya gidan nan da shi ne, in ma ya yi gidan wani da shi wani ma da bai gallaza ɗin ba shi ma ya yi. Muhtajan bisa ko muhtajjan bisa me kana mai kafa hujja wajen yawa mutane kyakkyawan mu'amala da azumin ka. Faso mu ka sani azumi yuhadhibu nufusan, gyara rai yake, gyara zukata yake, tsaftace ta, yiwa zuciya tarbiya. Wala yasiku akala baya bata halayya. Wal kufru yukhrijul muslimina dini, kar ka mance kafirci fa yana fitar da musulmi daga addini. Yace la ta takallam al kalam al bazi, kar ka riƙa abu na uku kenan da yana so ka tsarawa kanka abubuwan da ya wajaba kanka kai a lokacin azumi. Abu na uku shine ta zama kakkai magana cikin magana banza, walau mazihan, koda da kakaci, koda da wasa ko raha. Fa yudhi usumuka, in kana haka koda da raha ce sai azumin kai tozarta lalace. Basma qawlu sallallahu alaihi wasallam, dan uwa ji magana annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idza kana yawm sawmu ahadikum fala yarfus yawma idhin wala yaskhab. Idan ranar ɗayan ku yake azumi kada i kwarkwasa ko jima'i a lokacin, wala su ka zama mai baki, mai sakin baki da surutu suruce barkatai. Fa in sha tamahu ahad, in wani izage shi au qatalu ko ini mai fada da shi, fa laqul inni sa'imun inni sa'im, ce ni mai azumi ne, mai azumi kawai ka mai rabu da shi. La yarfus ay la yafush fil qawli, kada ya riƙa alfasha a magangana. Abu na huɗu, istafid min as-sawmi, ka amfana daga azumi. Malam ina da littafai da daga cikin abin da malam ina in ka karanta littafin sai fi zafafawa akwai yaki da shan taba. Yau ne san malamin ya san shi akan ƙoƙari da bayani, har littafi yake da shi guda akan hatsari da illolin shan taba. Shi yasa ina ya ce ka amfana da yin azumin ka fitar ki dukhan na daina shan sigari. Al-musabbib lisaratan, kar ka mance wannan tana sababa wannan sunan cutar nan wacce ba ta kansa bara ko da Hausa, wal qarha, da tana haifar da kuraje. Wa hawil an takuna qawiyul irada, ka zama mai ƙarfin himma, ta turkuhu masa'an, yadda har ka samu ka iya barin shan taba wuni guda dan azumi, kamata turku nahara, ka bar shan taba da yamma bayan an sha ruwa, kamar yadda kai ƙoƙari ka bar shan taba a yini guda saboda azumi. Fa tawaffar sihhatuka, ice dan uwana sai lafiyarka ta zama cikakkiya, wa malika dukiyarka kuma za ta zama lafiya, baka yi almubazarancin dukiyarka wajen kore ta shan sigari ba. La tusrifi ta'am, ce kada ka riƙa barna wajen cin abinci. Ko kar ka riƙa barna, ka makare ciki, ko kuma ko ba ka za ka makare ba, a dafa wannan saboda wata wadata, ko kuma saboda ƙuru, saboda ƙuru mutum iso wannan, iso wannan, iso wannan, ko kuma wadata a so wannan, a so wannan, ka ga gun buɗe baki kwanuka ba iyaka, ba za ka lissafi ba. Kai in an ce kowane kan lauma ɗaiɗai ma wani sai ka ƙoshi, musamman inda wadata ko da ƙuru. Wasu ƙuri ne, wasu kuma wadata ce. To kakkai ɓarna, ka tanadi iya buɗe bakin abin da ake buƙata. A hirar iftar, lokacin buɗe baki, faturi fa'idatu sawm, hakan sai ka ruguza amfanin azumi. Wata si'u ila sihatika, kuma zai maka illa a lafiyarka. Wannan harkar da kake ta lokacin buɗe baki zai maka illa a lafiyarka, ya ɓata kuma hikimar yin azumi. Domin dama daga cikin hikimar yin azumin akwai a baka dama ka akwai kamar a taƙaice kamar a wata ne aka ba cikin kai masa sabis, ka wanke cikin abin nan. Shi sa aka kawo daga cikin hikimomin da fa'idodin da malamai suka fitar wajen sa azumi, domin cikin ka samu ya huta. Kullum sai ka ci Wani fa sai ya ci da safe, sai ya ci da rana, wani sai ya ci da la'asar ma, sai ya ci da daddare. To shi ne aka so a baka hutu, domin hatsari ne wannan hanjin kullum ka ta cusa mata. Kamar mota ce a ce ba a mata juyi, kuma bakin man kaga zai tushe fulogin ɗau mai duk komai zama baya amfani sosai. Shi kansa da fulogan da wannan piston din za su zama ba sa tafiya, suna kwarkwarkwar haka. To shi sa ka kawo azumi, shi sa ce za ka cutar da lafiyarka, ka tozarta hikimar sa maka azumi, sannan kuma zai maka illa ga lafiyarka. Dama an sani ko ba komai ma ba azumi yawanci matsala ne. Ko lami lafiya lokacin da aka halatta maka ci ko da yaushe din, to kai ta ci din ba matsala ne. In ka zo ci ka ci ɗewa matsala ne. Ka ci ba ka je yunwa ba ka ci. Na sha gawar abin da Ali bin Abi Talib ya ce, in dai za ka zomo sai ka tsananin sha'awa za ka ci, kuma ka bar abincin nan kana tsananin sha'awarsa, to za ka daɗe ko likita baka ziyarta ba. La tadhhab ila sinima wala tanzur ila tilfaz li alla tashahada ma yafsulu al-akhlaqa wa yunafi ma'a siyam. Nan yanzu kuma sai a maganar jawal. Kada ka riƙa zuwa sinima, kada ka kallon talabijin, yanzu kuma ka kiyaye har ta'ammuli da waya barkatai, musamman ka kalli abubuwa da bai dace ba a cikin waya. Ice abin da yasa ake maka wannan siyar, zaka kalli abin da zai gurɓata ɗabi'arka, halayya ka mai kyau da musulunci ta da maka, za ka kalli abin da zai gurɓata maka ita. Barin yanzu wannan muguwar waya. Sannan zai kore maka hikimar da amfanin falalar azumi. Ce la tusir kasira, ka kiyaye hira da yawa, wato zai ushur, sai kai asarar yin sahur ko wa salatal fajr da sallar asuba. In kai hira da yawa baka kwanta ba sai wajen ƙarfe 3, kaga ba maganar ka tashi kai sahur ko ka sallar asuba in ba sa'a ba babu ita. Wani sai in ta hirarsa sai lokacin ya ce shi in ya kwanta ba iya tashi, da haka sai ta hirar banza sai lokaci da sahur ɗinsa ya kwanta, shi kenan sai wajen 8 ko 7:30 zai tashi. Ka ci zarafin kanka. Ko ba azumi ba aka ce sai lokacin za ka tashi, aka shiga uku. Ya ce wa alayka bil amali sabahi al-bakir, na hore ka ka riƙa aikin safe da wuri. Qala sallallahu alaihi wasallam, min tsira da mace ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah ka sawa albarka, Allah ka sa al'umma ta albarka a cikin abin da suka riƙa yin sa da wuri da sammako nan da nan. Shi sa wasu wani malami yake cewa ba hana kai bacci ko da wani lokaci ba, kowane lokaci dai ba lokacin sallah ba kai sallah ba ka kwanta, ba hana kai bacci kowane lokaci. Suna magana ne akan masu ganin cewa lokaci kaza ko bayan la'asar ko bayan asuba bai halatta a yi bacci ba. A duk kowane lokaci ya halatta kai bacci, amma hikimar in ka kwanta bayan sallah asuba da yawa in ba kai sa abubuwan da ya kamata ka yi shi da wuri, ka tashi ka samu ko da wuri zai kuɓuce maka. Amma ka tashi kai da wuri, in wani abu ne har ka kai maza ka da wuri, komai nan da nan sai ka ga wurin ya yi maka tsawo. Amma ka kwanta kai ta bacci kawai zaka abubuwan ka tashi ba kai wannan ba sai a ce azhar ta yi. To da haka ya ce kai ƙoƙari ka aikin ka da wuri, da sassafe da wuri. Kar ka mace annabi ya albarka ya addu'a ya ce Allah ka sawa al'umma ta albarka abin da suka yi shi da wuri. A ƙasar na sadaqati ya ce daga cikin fa abin da ya wajaba ka yi shi a lokacin azumi, ka tsara shi, ka yi ta sadaka alal aqarib, musamman dangi, saboda sadaka ga dangi alherin tabbi ne. Akwai sada zumunci, akwai kuma sadaka. Ta fi kaiwa wanda ba zumunta tsakaninku lada. Wal muhtajina, da mabukata ka riƙa ba sadaka. Ka fara kula da danginka na kusa, sannan kuma da sauran mabukata. Wa zul arham, ka ƙoƙari ka riƙa sada zumunci. Wa salih al qasum, dole kuke da matsala da shi ƙoƙari ku sulhunta da shi. Kuna da rashin fahimta da wani, ƙoƙari kawai ku sulhunta. In ma ba zai sulhunta ba, kai ƙoƙari ka sulhunci, kai nemi sulhu da shi. Ala kalli duk sanda ku haɗu da shi riga yi masa sallama. In ta ritsa ku, riga shi mika hannu. In dai zai baka hannu, in ma ba zai baka bi ka masa, in ya hana shi ya ju. Akasirin zikirin lahi, kawai ta zikirin Allah, wa tilawatul Qur'an, kawai ta karatun alqur'ani, wasu ma'ihi, kawai sauraron karatun alqur'ani, wa tadabbur ma'anahu, kai ƙoƙari kana karanta alqur'ani da sanin ma'anoninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yana har mala'ika Jibril yake zuwa masa a watan azumi su riƙa karatun alqur'ani shi.
Saboda haka yau ta karatu Alqur'ani a lokacin azumi. Wa amal bi, ka riƙa aiki da abin da Alqur'ani ke karantarwa. Wa zahab ila masajid, ka riƙa tafiya masallatai da tasma durusan nafi'a, dan ka saurari darussan da ake, tafsiri ne, sauran darussa ne, wani itikaf, kai kuma riƙa yin itikafi fil masjidi akhir Ramadana sunna. Ka sani yin itikafi ƙarshen watan azumi sunna ne, kai itikafi. Saboda haka ka kula da karatu. Sau da yawa yan uwa, wannan kuma har kusan masu har ɗaliban makarantar, wani lokaci in azumi izo to shi kenan, wani sai ce shi jikinsa ya nauyi, kaza kaza kaza, ba lokaci. Ashe shi ma ina cin tsarin da ya kamata ka yi don ka ci alalar da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa wata Ramadan. Ka zama kana da guraren karatu, musamman abubuwa da ake na tafsirai da yawa, sakamakon san a karanta Alkur'ani. Na tsammanin shi sa malamai suka hada da ku a san ma'anarsa. Da dama an ce ka san ma'anarsa, ka karanta shi, ka je ka saurare shi, ka san ma'anarsa, ta nan ne za ka sanya ake yadda za ka yi aiki da abin da ke cikinsa. Saboda haka akwai kenan ƙalubalen ko da neman ƙara himma gare mu wajen kula da abin da shafi tafsirai. Kun ga inda da ake tafsiri, aka tsara tafsiri, su majalisar malamai masu tsara tafsirin suka tattara suka ce a mai da tafsiri lokaci ɗaya, lokaci ɗaya a gu ɗaya. Aka zo dacen kusan ko ina an raba tafsiri za kuwa sun aka zo aka ce to saboda sai a je wani gudu sai ka ga mutum daga mai jan baki sai mutum ɗaya. Shi kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duka shi da mutum miliyan a gabansa da mutum ɗaya a gabansa duka ɗaya ne. Dai Allah subhanahu wataala ta taimake shi da kilasi daidai, Allah zai ba shi ladansa. Amma akwai ɗabi'a ta ɗan adam. Ka taso, musamman iga ya taso daga wata unguwa ta kanas ya to kamar ba a wanda ya dame shi, shi kuma ina ganin cewar ga alheri ya to da shi, a ce sai mutum ɗaya. Shi ba mijin bakin ba dan shi ya sa haƙƙinsa da jan baki ba, ba zai a wannan. Shi ne aka ce to a tattara a riƙa yi a ɗaya. Shi ne fa dalilin. Shi ne da aka yi kai na al'asar gu ɗaya, da daren ma aka tara aka ce a yi a gu ɗaya. Amma duk da haka dai an san matsalar, ba shi dai ƙalubalen mu. Yana da kyau abin da waje baka yi shi don mu samu falalar watan azumi. Sannan ikira risala an siyam, ka samu wata risala, wata ƴar takarda, wani bayani da aka yi akan azumi, wa gairi ha da ko watatta da ta alama hakamu, don ka san hukunce hukuncen azumi, don ka sani ya azumi ike, to ka samu wani darasi da za ka yi na azumi. Wa ta'arifa annal akala, kuma ka fa sani, ka riƙa sanin ci wa shurbi da sha nasiyan da mantuwa la yufdir, ba bata azumi. Ci ko sha da mantuwa ba bata azumi. Wa annal janabata laylan la tamna usul, mutum ya azumi ya samu janaba da daddare ba ta hana ka tashi da azumin ka. Wa in kana min alwajib raf'i hali dahara, ko ka ruwa ba ko kuma da. Wa in kana min alwajibi rafu arati wa salati, duk da cewa yana daga wajibi mutum ya kula da ita takardar ta zama akwai wani abu da ya shafi tsarki wa salati da sallah a cikinta. Ya ce hafiz ala somi Ramadan na 11 kenan. Kamar wannan timetable za ka yi, ka kalla, ka tsare hafiz ala somi Ramadan, ka tsare azumin wata Ramadan. Wa awid auladaka sawm, ka sabawa yaran ka yin azumi mata taqu, muddin suna da ikon yin sa. Wa hadhir ifdara fihi duna udhrin, ka kiyaye cin abinci a watan azumi duna uzrin, ba tare da uzuri ba. Fama a faɗara yawman wahidan amdan fa alaihi qada'u wa tauba. Duk wanda ya bata azumi wuni ɗaya da gangan, to wajibinsa ne sai ya rama, wajibinsa ne sai ya tuba. In ba an tafi wajen masa wasu hawa malikiya, sai ya yi kafara. Ya ce ihdar ya akhi, ka kiyaye dan uwana al muslimi muslimi al fitr fi Ramadan, ka kiyaye ci a watan azumi, wa adul al jahra bihi amaman nas, ka kiyaye bayyana baka azumi gaba ga mutane. Fal fitra jar'atun ala Allah, azumi mutum ya ci abinci gaban mutane Jara'a ne, ma'ana wani keta haddi ne ga Allah subhanahu wataala. Wasu kifafi bil islam, wulaƙantar da hukunce hukuncen musulunci ne. Wa qahatun bayna nasu, kuma aibi ne cikin mutane. Wa alam anna man la sawma lahu la ida lahu. Ka sani duk wani bai yi azumi to ko ya idi ma ya ɗinka kaya mai kyau ya tafi da wuri masallaci kaza kaza yana ƙanshin nan, to ba shi da wannan idin. Fal idu farhatul kubra, idi wani lokaci ne na babban farin ciki da murna da nishaɗi bitima, amma fa kar kamance ana yin sa ne bitima mai sau dan cika azumi. Ba azumi idi albarkacin azumi samu, albarkacin azumi ne. Da haka kar ka damu da ka manta da tsari da abubuwa da ake na tarbiyya watan azumi, ka kuma tanadin sallah, kai ɗinke-ɗinke kaza. Barin yanzu da sai kaga an yi ɗinke-ɗinke kala-kala da yawa mai kyau da sauransu. Farin cikin da ake babban ana yin sa ne dan an kammala azumi lafiya, wa qabulul ibada, dan fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ibada. Ta ganin sai mu tsaya anan. Wallahu ta'ala a'la wa ala. Allah subhanahu wataala ya yafe abin da ya zama yi shi na kuskure, abin da ya zama na daidai Allah subhanahu wataala ka karɓa mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Taimako sadaka fi.